Da yawa daga cikin masallatayya za ka je ka ji karatu daban-daban. Ba muna magana akan bambancin riwaya ko bambancin ƙira'a ko riwaya ba, a'a, muna magana akan shi kansa ma ainihin wato riwaya ta Hafsu da aka fi yi. Wallahi idan ka bi sallah abun sai ya baka. Akwai wani ustazu, wallahi ya ce ranar juma'an da ta wuce, ya ce yana sauri, aka ce akwai wani masallaci a wani wuri, ba zan ambata ba, cewa ana sallah ƙarfe 1:15, shi kuma yana sauri sai je ya bi sallah. Wallahi ya ce min, ya ce kamar ya yanke sallar juma'a ɗin ya fita ya tafi. Na ce me yasa? Ya ce ya za a zo ana karanta Fatiha, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, limamin juma'a. Don Allah, wannan kira'an a ƙarƙashin wace riwaya take? A ƙarƙashin wace ƙira'a take ko wace riwaya ce? Don me dole ne sai kayi limanci? Wallahi ba dole ba. Na taɓa ba mu labari a nan, a wani ma'aikata a nan garin, aka naɗa limami, a sai ɗan shi'a ne, ba a sani ba. Idan ya zo sallah, kabbaran farko in zai yi sai ya haka, Allahu akbar. Wannan me? Wannan kana jagoranta mutu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Wallahi kar ka aza kai limami wai Allah ba zai tambaye ka limancin da kai ba. Wallahi kai ne ma na farko. Don as-salatu a'zamul ibada. Annabi yayi wani ya ce ya ummukum aqra'ukum. Kaje ana karanta Qur'ani upside down, a ɗauki sama a mai da shi ƙasa, a ɗauko ƙasa a mai da shi sama. Kuma shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har ya bar duniya yana da malamin da yake koya masa Qur'ani, yana tilawar shi har ya bar duniya, shine mala'ika Jibril. Kai waye malaminka na Qur'ani? Yanzu an tambaye ni, ni waye malamina na Qur'ani, wa zan nuna? Wa zan nuna? Amma annabin Allah ya tsaye da shi a kiyama ya ce waye koya maka Qur'ani, zai kamo Jibrilu ya ce gashi nan. To kai in Allah ya tambaye ka limancin da kake yi, waye koya maka Qur'ani? Waye koya maka Fatiha? Ya za ka zo kana ce alhamdu alhamdun nan? Kai a lokacin da kai babbaƙo da farfaro a gida, an ce maka da fullanci alif to masu da biya alho ilamu, an ce maka al, kai kuma ka zo ka ce ala. An ce maka alif da fata ita ce a, al ya ɗauri lanjaye, haka ne? Aka ce maka al, kai kuma ka zo ka ce ala. Waye daidai? Waye daidai? Don Allah ɗauri ne akan lamun ko kuma wasali ne? To don me kace alhamdu? Me yasa? Me yasa ka da ku Hausawa kuka ce ha ƙarami da ha babba? Me yasa ka da hawun ɗin alhamdu ka da shi ha babba, ka ce alhamdu? Me yasa ka da shi ha babba? Kuma kana jagorantar al'umma a masallaci, in ma ta juma'a, in ma ta kamsa salawat, in ma a ma'aikata, in ma hanya ya haɗa ku kuna tafiya, mota ta tsaya, aka ce a tsaya yi sallah, sai ka baza gare bismillah bismillah, ka wuce. A wani matsayi ka wuce? Allah sai ya tambaye ka. Ya ummukum aqra'ukum. Shi yasa malaman fuqaha'u Da suka tashi jera ƙa'idodin zaɓen liman, aka ce a dubi waye ya san ƙur'ani fiye da shaura. Suna magana akan wannan hali. In an samu dukkansu sun iya ƙur'ani, sun san ƙa'idan ƙur'ani, ba fa ka haddace ƙur'ani shine matsalar ba, ka san ƙa'idan karanta shi, zai iya haddace ƙur'ani, amma hukunce-hukuncen karatun ban da shi. To har yanzu da shaurara, da shaura. Malamai sun kasa kurakurai a ƙur'ani kashi biyu: akwai lahanul khafi, akwai lahanul jalli, akwai ƙaramin lahani, akwai ƙaramin kuskure wanda idan mutum yayi, la'alla Allah ya kawar maka da kai akai, ba zai shaurari wannan kuskuren ba. Amma akwai kuskuren da babu yadda za a yi ka tsallake. Na sha babu misali a nan. Yau haka a matsayinka na limami ka zo ka yi Allahu Akbar, mu yi Allahu Akbar, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, komin zaƙin muryanka, ko kafi Sudai da Abdulbasit Abdulsamad zaƙin murya, ko kafi Huzaifi, ko kafi Ahmad Suleiman a Najeriya, ko kafi Malam Yahuza Bauchi murya, abinda kace shine rushewa ya tabbata ga Allah Ubangijin raɗaɗi. Wannan shine ka faɗa, sai mu bi ka sallah, kuma ka yadda har yanzu wai kana tsaye. Kuma mummunar abin da muke shine babu wai mato tun da an naɗa ni liman, bari na yi ƙoƙari waye malamin ƙur'ani in je in zanna in koya. A sai ka naɗa rawani, ni na zama liman, zan yi bayani a gaban Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafifici a cikin ku, ku duba matsayin Qur'ani, sai zama wallahi wanda ya karanci Qur'ani, yayi iliminta, kuma yake ilmantar da ita, shi yafi kowa matsayi da daraja a cikin al'umma. Ba matsayinka na shugaban ƙasa ko gwamna ko kwamishina ko waye ko mai kuɗi, a'a, kana da ƙur'ani. In kana da ƙur'ani, kana da ƙur'ani kuma fa me ake ce kana da ƙur'ani? Shine ka haddace shi tare da ƙa'idodinsa, shine kana da ƙur'ani. Duk abinda aka ce kayi shi baka bi ƙa'idan yinsa ba, da Allah akwai ba matsala, akwai matsala. Yanzu wannan yana ainihin ɗaukan masu wa'azuzzuka, sai ya juya kyamara ɗin tana kallon sama, kuma ka tambaye shi ya ina ɗauka. Don Allah ya bi ƙa'ida? Ya yi ƙa'ida da zai ɗauki mai wa'azi? A komai da ka sani, wallahi ƙur'ani ba Allah ya saukar da shi kawai hakan nan ba. Ka karanta shi yadda kake so, ka karanta shi yadda ka ga dama. Wallahi ƙur'ani Allah ya saukar da shi da ƙa'ida. Wa rattilil qur'ana tartila. A wani wurin Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan saqila. A wani wurin Allah ya ce wa annabi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. In Jibrilu na baka, daina sauri, kana harshen kana rawa wajen karɓa, babu mu ne za mu tara maka, inji Allah, a zuciyarka. Ka bi shi don saboda akwai ƙa'ida a cikin karatun, don ka samu ƙa'idan ka ɗabba. A wani wurin sai ka ji mu muna ƙara abin da babu shi, muna ƙara abin da ne babu shi a cikin ƙur'ani, ba shi a rubuce. Misali, akwai ta ƙa'ida da ake ce mata maddul iwadu, madda ce ta Canza asalin tanwini zuwa madda ta fita a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Amma bari in ba mu misali. Idan ka gama ayoyi biyar na farko na suratul Naba'i, ayan da ta biyo, aya ta shida, ya ce me? Alam naj'alil arda mihadan. Mihadan ne ko? To wannan ana kiranta, za ka yi tsayawa tsayawa da ake ce mata maddul iwadu, madda ta canza ko ka juyar da tanwini wanda yake fidda sautin nunu sakina zuwa kai madda. To a wurin maddan nan mafiya yawan mu sai ka ga muna canza shi kuma zuwa wani abu daban. Sai ka ji mutum ya ce madadin mihada ka tsaya kawai, da ka tsaya, wannan shine kayi maddul mai iwadu. Amma da zaran ka zo ka canza sautin ka ce mihada, alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Kuna fahimta abin da nake yi? Ba kwa fahimta. Kuna fahimta na? Akwai mihada, akwai mihada, akwai da. In ka ce da, kamar irin hal ataka hadithul ghashiya, ya dole ka kare da ha ya, to irin sa kai a mihada, shi ko babu shi. Ka ƙara ma Allah ne, ka ƙara ma Allah harafi a ƙur'anin da babu shi. Kuma kana liman kana ja, wallahi ka tashi ka koma ka yi kanka nasiha. Ba wanda ya ce a karɓi limanci a wurinka, amma wajibinka ka koma ka je ka samu malaman ƙur'ani su koya maka ƙur'ani. Hakki ne fa, dole ne, wajibi ne. In baka da wannan lokaci, ka tara al'ummanka ka ce, ya jama'a, don Allah a yi haƙuri, limancin nan ba zan iya ci gaba da shi ba, don haka ban da lokacin, kun naɗa ni liman, ban da lokacin zuwa na koyi ƙur'anin da nake jan ku sallah da shi, so don haka ba zan iya ba, ka ja baya. Amma yau har kokuwa ake yi ko a ɓangaren mai in zama liman, rige-rige ake yi ka zama liman. Wallahi ka zama liman ba ƙaramin aiki ba ne. Wallahi duk lokaci da aka naɗa ka limami a anguwanku, aiki ya same. Wallahi in dai ka karɓa, ka san muna da wata ɗabi'a, madadin al'umma su taru su ce to mun naɗa ka liman, dukkan mu jarun wa majarurun ne, kai karyayye, mu ma karyayyu, ko wai mun zaɓe ka liman. Ko wai yau mutane ne za su haɗu, wai sai su ce to kai, muna ga wane ya cancanci mu zaɓe shi, masallacin nan da ake ginawa ya zama mana liman. Wace ƙa'ida kuka bi? Kai karyayye, shi ma karyayye, duk karyayyu sun haɗu, kuma wai za a zaɓi liman. An taɓa yi a wani masallaci da aka samu matsala. Ku kwamiti, ya aka yi muku, wani ƙa'ida kuka bi kuka zaɓi liman? Suka ce eh, mun tara su, farko mun duba waye mai gemu, muka ce ɗaya, kun yi daidai. Na biyu, tun da garin nan Abuja ne, ana buƙatar mai turanci, suka yi turanci, muka ga dai wannan ya fi su. Na ce ƙwarai, kun cika ƙa'ida na biyu. Ƙa'ida na uku da muka bi, sun karanta Fatiha da mun fahimci wannan ɗin dai da aka zaɓan ya iya. Na ce to na ɗaya tukuna, ko kun iya Fatihan? Suka ce a. Na ce a'a, ai tambayan ku ne, ko kun iya Fatihan da shi ya karanta har kuka yi retin ɗinsa cewa ya iya? Kuka ga ce kai, wannan kana fa nema ka ƙure mu ne. Na ce ba ƙure ba ne, ai kun gaya min ne, na yi muku tambaya kuka gaya min, ni na muku tambaya. Na ce to duk wa'annan ƙa'idan da kuka bi, Babu ko ɗaya cikin ƙa'idodin da manzon Allah ya shimfiɗa kan zaɓen liman. Don haka da ku da shi jaro ne wa majaruru. Ah, ya za ka ce wai gemu, ka ga mutum da gemu shi kenan ya yi gemu, ya yi qualifying ɗinsa ya zama liman? Wallahi babu. Ko gemun kana jan ƙasa, wallahi in baka da ƙur'ani, ɗanka ya fi ka iya ƙur'ani. Ja baya. Amru bin Salama ya ce da manzon Allah ya hijira ya zo Madina, anguwan suna waje. Mafiya yawan mutane da suke shigowa Madina suna yada zango a anguwansu, a wurin babansa kuma kamar mai anguwa ne. Salama mai anguwa ne a anguwansu, kamar ka ce mai anguwa ko sarki ko jauro ko mai ko shi ne shugaban al'ummansa a wurin. Idan mutane suka zo sai su je gidan, ba haka ake ba, sai su je gidan mai anguwa su huta, ce to abin da ya kawo mu, mun samu labarin wani bawan Allah ya bayyana, wani mutum ya bayyana yana da awan manzanci, kuma ana karɓan musulunci a wurinsa, mu ma muna so a kai mu wurinsa. Sai Salama ya ce, Amru, zo da Allah raka su cikin Madina, ka kai su gidan. Lokacin ma zai su sai a kai shi gidan Muhammad, a kai su gidan wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amru ya ce sai in raka su, na san gidan, na san masallacin, sai in je. Ni ko idan na je, suka ba da bayanin dalilin zuwansu, annabi ya musu bayani, suka karɓi musulunci. Yayin da annabi yake koya musu ƙur'ani ne kuma ina ji, ina fikin. Lokacin yana ɗan shekara 6 ne ko 7, yana fikin. Ka san yaro ko yana ɗauka. Duk lokaci da wasu ayari suka zo anguwansu, shine ɗan rakiya. In an zo ana karanta musu ƙur'ani, yana fikin. A lokacin babansa da al'ummansu su ba su zo suka musulunta ba. Daga baya babansa ya ce, kai, yaushe ne wasu za su taso daga nisan duniya su zo nan mu raka su a je su karɓi alheri, su zo su wuce, mu muna zan ku tashi mu je mu karɓa mu. Suka tashi suka zo da Amru da baban shi da al'ummansu, suka zo wajen manzo Allah suka karɓi musulunci. Sai ya ce musu to, ya karantar da su addini, ya ce to idan lokacin sallah ya yi, ɗayan ku ya kira sallah. Bayan ya kira sallah, to wanda ya fi ku iya ƙur'ani sai ya ja ku sallah. Aka zo aka dawo gida, lokacin sallah ya yi, shugaba ya tara al'umma ya ce to kun ji ƙa'idan da annabi ya ɗora mu a kai. Ya ce to a kira sallah, wa zai kira? Kira sallah wa ne? Aka kira sallah. To an ce ya ummu ko aqra'ukum, to wa ya fi kowa iya karatun Qur'ani? Aka bincika, babu. Sai can ga Amru ya rera rera, aka ce zo wuce. Ya ce ina ɗan shekara 6 ko 7 na fara jagorantar iyayena da kakannina a sallah, saboda ni na fi su iya karatun Qur'ani. Ka sa ɗanka ya je ya haddace Ƙur'ani, ya iya, har ya halarci gasan karatun Alƙur'ani daban-daban. To idan kana limanci a wani wuri, yana dawowa gida sai ka ja baya, jama'a su ga cewa ka ja baya, ɗanka ne. Ce to abun na gado ne? Ce wace wallahi ba gado ba ne, shi ya cancanta, ni ma ni na cancanta in bi shi, ba shi ya cancanta ya bi ni ba. Amma in baza gare in tsaya sahu, a gyara, a daidaita, a daidaita me? Bacin an daidaita kai ka rusa abun gaba ɗaya. Gaban Allah kake kai jama'a fa. Mutane kullum ana jan hankalinmu a kai, amma muna watsewa. Baka da malamin Ƙur'ani, wallahi kana da matsala. Wallahi. Muna da shan shugabanci, Muna da son shugabanci, amma ba mu da ilimin shugabanci. Me yasa? Me yasa? Allah subhanahu wata'ala yana faɗa: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Mun kauda kai ga Alqur'ani, mun juya mai baya, ba ma neman sanin ilimin Qur'ani, ka'idan karatun Qur'ani. Yau an buɗe islamiyoyin manya, ga malaman Qur'ani, ga almajiran Qur'ani, amma ba ka ganin mutane a wurin. Ka tura ‘ya'yanka, ka tura matanka islamiyya suna karatu, wallahi ka jira wata ran ko matarka ko ‘ya'yanka sai wani ya yi challenging ɗinka a karatun. Wallahi za su yi challenging ɗinka, ko matarka ta ji ta yi wani karatu, ita ko ba haka aka koya mata, ta ce, "Kai Alhaji fa, inda nan da ka karanta fa ba daidai ba ne." To yaushe kika shiga islamiyan? A ƙwarai, ai gyara ce. Sai ka ce, "To gyara min, ya abin yake?" Ko ba cewa za ka yi yaushe ta shiga islamiyan ko yaushe ya shiga ba, a gyara min. To jama'a, wallahi a matsayinka na musulmi ka tashi ka koyi karatun Alƙur'ani. Wancan makarantar allo, Allah saka wa malaman mu da suka karantar da mu allo da alkhairi, Allah ya haskaka kabarinsu, Allah ya sa aljanna ne makomansu. Sun yi iya nasu ƙoƙarin sun sake mu. To ba shi ne iyaka ba, saboda a yau da kai firamare baka tsaya ba ka wuce secondary, daga secondary school baka tsaya ba ka wuce jami'a, daga nan ma bayan kayi digiri ma kana ta gwagwarmaya sai kayi masters, kayi masters ma duk bai ishe ka ba sai kayi PhD, kayi PhD ma bai ishe ka ba so kake kai ma a ce maka farfeso ko. Amma shin da ka gama nazari na ƙur'ani ka tafi firamare a ƙur'ani? Bayan ka gama ka je ka yi sakandaren ƙur'ani? Babu. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, kar ka yadda ka shiga ƙarƙashin wannan aya. Wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sun san komai na rayuwa ta duniya, amma abin da ya shafi lahira kam wannan kan zero zero. Sun gafala. Allah ya kare mu daga gafala ga harkan addininmu. Allah ba mu iko mu tashi. Na ja hankalinmu a baya, Ramadan watan ƙur'ani ko kowa yana shauƙin ɗaukan ƙur'ani. Za ga shagunan da suke sayar da ƙur'anai, ƙur'ani na neman ƙarewa, ana yawan saya. Kowa ga wani kaga ka zanna kana ta tilawa, kana ta tilawa, ya tilawan take? Ka yi daidai? Ga kuma ɗimbin lada malam, harafi ɗaya lada 10. Allah kuma yana ƙara ma wanda ya so. To amma shin ka karanta shi da ƙa'ida? Shi ne akwai ƙa'idodi da yawa. Duk ɗauri da ka gani a cikin Alƙur'ani akwai ƙa'ida a kan shi. Duk faɗuwa da ka gani a cikin Alƙur'ani akwai ƙa'ida a kan shi. Duk abin wato kaca-kaca ga sunan. Idan aka ɗauko ɓangaren makarijul huruf, mafitan harufa, shin ka iya? Ka san bambancin wannan harafi da wancan? Ka san bambancin harafin sa da sa? Ka san bambancin harafin sa da so? Ka san bambancin harafin do da da? Ka san bambancin harafin ƙo da ka? Ka san bambancin harafin kha Da ka da ƙo? Ka sani? Ka san siffansu? Ka san ahkam? Muna da su, yana nan kace-kace na Qur'ani: ahkamul nun sakina wa tanwin, ahkamul mudud, ahkamul kaza, ahkamul lamul al, ahkamul lamul bal, ahkamul lamul kaza wa kaza wa kaza, ahkamul lamul shamsiyya wa qamariyya. Wannan duk ka san su? Na san su. To amma fa ka yi haƙuri, kai ne liman fa a masallacin anguwanku. Ah, ya haka jama'a? Mota ka saya, amma kana tambayan da Allah akwai makaniki ƙorarre ko na samu ɗan matsalar radiator, da Allah waye iya gyaran radiator mai kyau? Ah. Kana neman wanda ya iya gyara ya yi maka gyara, wanda ya san ka'idan gyara ya yi maka gyara. Yadda Allah ka taɓa sayan sola ka kira ne ka ce, "Abubakar da wallahi na sayi sola, zuwa installing mini." Ka ga aiki ko? Wallahi za ka ga aiki, za installing maka. In ɗauko positive in kai shi negative, in ɗauko negative in kai maka shi positive, sai an kunna ka ce daddawo dawo, sai gyara yayi. Bindiga kai za ka yi ta ji ai ko? Ah, wallahi sai ka yi ta tambaya, waye ya haɗa maka solanka? Wallahi wani yaro ne daga Kaduna, ba ni nan ban shi ko ba haka ba? Saboda ya san ka'idan haɗawa, ya san yadda ake yin abu, ba wai ya zo kawai rana tsaka ba. Ko tela masu ɗinki, sai ka nemi waye kware, waye iya. To don me da kuka zo zaɓen liman, ba ku ya kamata ku zanna ku zaɓi liman ba, sai ku tafi ku samu, misali a nan anguwan, sai ku garzaya Dutse Alhaji ku samu Malam Abdurrahman ko akar makallahu, mun zo ne mun gina masallaci a anguwanmu, muna so mu zaɓi liman, amma mu ba mu da ilimin zaɓen limami, ko ba gaskiya ba? Don haka ka taimaka ka zo, muna da waɗanda muke ga da alamu za su iya jagorantar mu, amma a zo a yi musu interview. Malam ce, to ban da lokaci, amma ku ba da rana, zan tura muku almajirai na guda biyu, sai su je su yi musu interview. Wallahi kun sauke nauyi har gaban Allah. A zo a yi musu interview. Wai ka ji wai za a zaɓe ni liman, sai ka ce ba a sani ba, ni arne ne, wai sai an min interview a limancin, wai sai an min interview. Wallahi sai an maka, wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai an maka interview. Ko a zo a zanna, ku zanna a gefe, ba wai ka ce kai wani an yana karatu sai ka ji maka samu nutsuwa. To ya yake karatun? Kai ya ka san yana yi mai kyau? Wani daga cikin iyayenmu a gida, wani dan uwa yana nan ya san shi, uba ne gare mu. Aka za ka buɗe rediyo, ainihin wani presenter, wani reporter yana reporting din wani labari da ya ɗauko da turanci. To kuma akwai yan boko suka zanna suna shauraro. Bayan ya gama report ɗinsa sai ce, kai, lalle wane ya iya turanci. Sai kowa sun koyar da kai, ko takaddan primary school bai da shi, ko primary bai taɓa yi ba, amma ya girma. Sai ya ce kuma wai wane ya iya turanci. Don Allah sai ka yadda? Don Allah, idan aka ce ya yi turancin, wallahi bai iya ba. To ya ya san wane da ya yi a gidan rediyo ya iya turanci? To shine abin da muke kenan. Ai wane na da murya, wane ya iya ƙur'ani. Ya kai kasan ya iya ƙur'ani? Kai fa baka da shi ƙur'anin, ya kai kasan ya iya? Tsakani da Allah, wai ni nake jojin makarancin ƙur'ani, ni ban da ƙur'ani, amma ko wai zan ce ya iya ko bai iya ba. Don Allah, wannan na yi maka na adalci? Don Allah akwai adalci a cikin wannan lamari? To wallahi mu shafa ma kanmu ruwa.
Wallahi mu dawo kan hanya ta manzon Allah. Akan wannan kadai musiba Allah zai saukar mana da musibu kala-kala, saboda muna karanta littafinsa bai-bai. Ko shugaban ƙasa ne ya baka saƙon jawabinsa, ka je ka wakilce shi, ka je ka karanta shi ba yadda, wallahi tuni kana cikin yi ma za a zaro ka kawai, ko ba haka ba ne? To balle kana jagoranta al'umma, za ka kai su ainihin wato gaban Allah. Kun zo gaban Allah za ku bauta mishi, amma ka zo kana karatu wani iri. Haba malam, ba dole ne kai limancin nan ba, ina ƙara maimaitawa, ba dole ne na limancin nan ba wallahi. In akwai wanda ya fi ni iyawa, ja baya. Wallahi har in ka mutu ba kai limanci ba, za ka shiga aljanna inda ka bi Allah. Ba sai ka yi limanci ba. Haba, ba ka gani yadda ake gasan karatu Alƙur'ani? Ba ka gani yadda ake gasan a jiharka, a ƙaramar hukumanka, a gundumanka? Ba ka gani yadda ake yin sa na duniya gaba ɗaya? Yaro ko yarinya ta zo ta zanna, kaga kai an danna mata danja, ka yarka ta iya Qur'ani, ta haddace, sai ta zo ta ce alam naj'alil arda mihada, sai aka danna mata danja. Kaga alƙalan nan ba sa son ƴata ta ci, ba sa son ƴata ta ci. Yaya ta ƙare da ta'ul marbuta a wajen maddul iwadu, kai waye da ba za a danna mai yarka danja ba? Amma ta ce alam naj'alil arda mihada, wallahi ba mai danna mata danja, ta wuce. Kai ka san ka'idan ne? Ba ka sani ba. Ba baka shi yasa mafiya yawa kaga ka zo kwanciya bacci ka yi ta dambe, kana da kan bango, ka tashi hannunka ya gurde, yatsanka ya lankwashe. Eh, wallahi na karanta ayatul kursiyu, na karanta kula uzai da kulhuwa, amma malam wallahi kullun na kwanta sai in dinga mafarkin ba daɗi. Ya ba za ka yi ba daɗi ba? Ka zo kana karanta qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqaba wa min sharri nafasati. Fa za ka ga nafasati, babu wani mala'ikan da zai zo wurinka wallahi, sai dai shaidanu su ƙara kusantanka. Ga ayatul kursiyu din ka karanta shi daidai, ka dubi daraja da matsayin ayatul kursiyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallan farilla ya karanta ayatul kursiyu a ƙarshen sallan shi ta farilla, babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. In ka ga bai shiga aljanna ba, to bai mutu ba ne kawai. To ka karanta daidai shine ayar tambayan. Ko ka karanta Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa wannan ba karatu kake ba ba aljannan da zaka shiga. Kawai gara kai roki Allah ya sa ka cika da imani, ka kare da kalmar shahada. Ka dubi ladanai, za mu zo kansu, lokaci ya ƙure. Ka dubi ladanai, ashhadu ashhadu, kai kana tambayan kanka anya ka shaidan din kuwa? A'a, ashhadu anna muhammadar rasulillah, rasuli li a iqama, wai sai ka ji ladan ashhadu anna muhammadar rasulillah, wai ladan baya nan, kai ma wai ka zama ladan. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulillah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wai yayi iqama. Kai liman ce ma wannan ya sake, don iqama kan bata yi ba. Kuma sai ka ce an rena ka, shekaranka nawa a musulunci ba kai ya kama? Na gaya mana farko akwai bambanci tsakanin ha da ha, brothers and sisters, Alhamdulillah, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us another opportunity to attend this gathering, that's the Juma gathering. Alhamdulillah, we thank Allah for that. Our topic for discussion for today's khutbah or sermon or Juma is centered on who supposed to lead in prayer. That's all. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Ya ummukum aqra'ukum." The person that's supposed to lead us in prayer, is it Juma, Khamsa Salawat? Are we on journey? It is time for prayer. We stop somewhere to pray. Or it is our agency masjid or our ministry masjid, who supposed to lead the prayer? The person that's supposed to lead the prayer is the person that know how to read Quran fluently, correctly, without having too much errors and mistakes. If Allah make it possible for you to build a mosque in your ministry, in your area, whether it is Juma or Khamsa Salawat, you have to invite the people that know how to recite Quran, the ulama of Quran, to come and interview your people within that community, to select the imam for you. You cannot just come and sit down and say, "Okay, let us select an imam who can lead us in our prayers." It is khamsa salawat masjid. You say, "Okay, that person, that man, he has a beard. MashaAllah. A beard, beard, gemu. Gemu cannot qualify you to be an imam in the masjid. Wallahi. No. You have to invite the malam for Quran. Let them come and interview them. Go to Dutse Alhaji. Invite Malam Abdurrahman to come. Malam, we build our mosque. MashaAllah. But we want to have somebody that can be an imam in this our community. It's your own field. Please. We have about two or three or four that we are expecting. One of them or two of them will be our imams. They will do the interview. The malam will organize the time and the date, the day and time for interview. Or he will send his student to come and interview them. That's how the Rasulullah asked me and you, asked us to select our imam in our masajid. Don't try it. When it is time for prayer, the imam is not around. Say, "Okay, Bismillah, Bismillah. Who are you?" Huh? Don't try it. You should ask. Can you differentiate between the huruf? You know what is called makharij al-huruf? Do you know how to differentiate between tha and za, tha and sa, da and da? You'll hear different sound in Surah Al-Fatiha. At the last verses of Surah Al-Fatiha, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. We have these two letters, letter Dha. Letter Dha, you'll hear different, different sound. Some people used to use dalun there. غير المغضوب, do, instead of do, da.
Ihda hafatay lisan, one of the edge of your right or left side of your tongue, or both the right and the left side, will just move up and touch the molars and premolars of your upper teeth. That's the upper premolars and upper molars. Are you doing it? Some they will say, غير المغلوب, غير المغلوب, they will change ba to lamun. Why is غير المغلوب? Some they will just change it to ra, غير المغروب. Some they will change it to ba'un, غير المغضوب. Haba Imam, where are you since? You must go and learn. I'm not pushing your people to remove you from that imamship. But you must go and learn Quran. To avoid all the small and the big mistakes in Quran. Even the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Malaika Jibril used to teach him Quran up to his last hour, up to his last second. What of you and me? If now they ask me, "Who is your malam for Quran?" I don't have any malam. I will just keep silent. While kuma you are, I'm a imam in our area. No, you must go and learn. And may Allah make it possible for me and you to learn how to recite Quran. And may Allah subhanahu wa ta'ala forgive our shortcoming, increase our iman. But Allah will not increase our iman till we wake up and work hard. If you are learning how to recite Quran, Allah will increase your iman. But if you say Amin, you will still in your position, you no go anywhere. The iman will not increase. Your iman will decrease, not increase. See the way how our iman used to increase during the month of Ramadan. Do you know the reason? Because of our commitment, feeding, giving out sadaqah, every evening during the iftar, we used to share food, we used to share sobo, we used to share dabino. So our iman will go up. But after Ramadan, you'll not see any feeding in the masajid. Why? Eh? Why? Ramadan is a school. We learn so many things. Please, more especially feeding. We used to visit orphanage home to feed orphans during the month of Ramadan, because our iman is what? Increasing. It's going up, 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 up. But after Ramadan, the orphan will not see us again till next year Ramadan. You yourself, if you eat in Ramadan, that's the end. Wallahi, even in the Sallah day, you don't eat. You don't eat chicken, sobo, minerals, everything. The following day, you continue. But those people, the orphans that you visited in Ramadan, they are still there waiting for you. The people that you used to feed in the masajid, they are there waiting for you. Can't you organize even once a week? Even once in a month? Or for Ramadan to Ramadan? Once a year, kai, we should wake up. So we should wake up and embrace Quran. We should open our eyes. We should consult our malams, the malams that they are knowledgeable in Quran. Let us go and learn from them. You are above 40, you are above 50, you are coming closer and closer to your grave.
You are imam in your side, you are imam in your area, you are imam in your community. So wake up, open your eyes. May Allah help us.